Akwai labarai da nake ji kwana biyu a social media da suke yawo akan cewa maza sukan kawo ƙorafe-ƙorafensu saboda suna tunanin cewa matan da suke aure wai ba sa auren su a matsayinsu na budurwa. A matsayina na ma'aikaciyar lafiya kuma wanda take aiki da mata, so shine yau nake so in zo in ɗan wayar da kai akan shi wannan budurci ɗin. So budurci ɗin nan shi da ake magana, wato wani ma'auni ne da yake nuna cewa wai wannan mace ta taɓa saduwa ko kuma ba taɓa saduwa da ɗa namiji ba. Da yawa maza suna tunanin cewa in sun sadu da mace saduwa na farko, ana tsammanin wai za a ga jini da sauran shi yake nuna cewa tabbas lalle wannan wai ita budurwa ne. To ina so in wayar da kai akan cewa ba haka ba ne. A nan ina tare da ɗan abun demonstration ɗina da nake so in ɗan yi amfani da shi ko ɗan zai ƙara samun fahimta da kyau. So a ɗauki wannan abun kamar shi ne gaban mace, ya mace kenan. Wannan abu a Turanci ana kiran shi hymen. Yana nan kamar yaɗi ne haka, kamar yana yake. Shi wannan yana ɗin, a kowane mace a jikinta ta ciki akwai wannan yaɗi ɗin, haka take aka halicce ta, haka take zuwa. So shi wannan yaɗi ɗin, kamar yana ɗin da muke gani, ya bambanta ga kowace mace. Wani yana da kauri, wani yana da laushi, wani siriri ne, sannan kuma yana jawuwa, wani yakan jawuwa kamar yadda nake matsa haka, wani zan iya lotsa hannuna haka ya matsu sosai ba tare da ya yage ba. Sannan a tsakiyan shi akwai ɗan rami. Ɗan ramin nan da yake ciki, wani ramin shi round ne, wani kuma kamar ɗan sabon wata haka shape ɗin shi yake. So wannan ɗan ramin da kuke gani shine ramin da idan mace ta girma ta fara al'ada, al'adanta ne ke fitowa. Saboda haka kada ku yi tunanin cewa mace in budurwa ce wai a rufe take kirif kirif ɗin nan, kuma a baya kamar wani dam ɗin jini ne yake ajiye, wanda in an sadu da ita na farko in ya fasa sai jini ya malalo. A'a, ba haka yake ba. A asali ma yana da ɗan rami da yake barin jinin al'ada yana fita. Sannan kuma saboda yanayin shi, shi wannan hymen ɗin, mace za ta iya rasa shi ta hanyoyi daban-daban saboda laushin shi da kuma yanda zai iya miƙuwa da jawuwa. Wata hala mai tsalle-tsalle ce,